الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu fara alhadithul awwal, hadisi na farko daga cikin hadisai na Arba'unan Nawawi. Amma kafin nan, satin da ya gabata bayan da na tafi, akwai wanda ya kira ni akan bayan da muka yi ba fahimta ba, akan bayani da muka yi akan shi maganan carbi da muka yi. Ya kira ni daga baya ya ce to shi akwai abu da ba fahimta ba, wai yana ko challenging wani abu ba. Shi ne ke tambaya. Na ce masa ba damuwa, ina zan yi bayani, karka damu. Akan shin yin da hannu ya fi ko da carbi? Ya ta yi da hannu ya fi. Yi da hannu a masallaci da za ka yi da hannu ɗin shi ya fi. Sannan ya tambaye na ce masa a tabbas annabi bai yi shi ba, annabi bai yi carbi ba. Kawai dai don bayanai da ya tambaya ne na yi bayani a kansa, amma annabi bai yi da carbi ba, sabiya ba su yi ba, da yawa ba su yi ba. Ina fata na fahimta. To yace shi ne abin da ya shige masa duhu. Ina fata na fahimta ko. To da haka shi da ce masa ba damuwa, in na zo zan yi bayani yadda tunda ga an takaita bayani akan insha Allah. Allah ya samu dace. Al-hadithul awwal, hadisi na farko shine daga cikin hadisai na Arba'un Nawawi a yadda ya kawo a ciki. Shine malamin suka ce wannan hadisi da zamu karanta da sauran wasu hadisai suna daga cikin hadisai dai hadisai ne wanda ake kiran su madaral Islam, wadda musulunci ya haɗu a kansu. Abu Dauda ya ce katabtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama 500,000 hadis. Abu Dauda yake cewa na rubuta hadisai na sallama hadisai guda 5,000 na rubuta, amma ya ce fa nazartu, sai na duba hadisai guda huɗu. Duk hadisai guda huɗu nan sun ƙunshi hadisai nan duba guda 5,000 din gaba ɗaya. Ka duba hikima kenan. Sannan wasu suka ce hadisai guda biyar gaba ɗayansu su ne suka zama hadisai guda 5,000 na Sunan Abi Dauda. Amma shi Abi Dauda sunan nasa hadisai din ba abun nan ba, yadda ya rubuta da yadda ya kawo kuma cikin Abu Dauda daban. Ina fata na fahimta. Amma hadisai guda biyar su ne aka kwantar da su har aka samu kusan hadisai guda 5,000. Hadisai ɗayan nan fa fassarar su ne aka fitar haka, saboda hadisai da suka ce su sun ƙunshi abubuwa ne daban-daban daban bila adadin a ciki. Shine jawami'ul kalimi kenan. To za ka Allah ya samu dace. Wannan hadisi da zamu karanta na farko yana daga ciki. Sannan akwai hadisi innal halala bayyin wa innal harama bayyin, su ma suna daga cikin hadisai na madarar Islam. Sannan sai hadisi na min husn islamil mar'i tarku ma la yanihi. A taƙaice ko wasu malamai akwai hadisai da suka zaɓa su ne madarar Islam. To amma babba na farkon shine wannan da za mu karanta a yanzu. Yace an amiril mu'minina, an karɓo daga amiril mu'minina, shine shugaban mu'minai, Abi Hafsin, ma'ana shine baban Hafsat, Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, Allah shi daɗa masa yadda, kala yace samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, inji Umar yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal amalu binniyati, yana cewa kowane ayyuka da niyoyi. Akwai wata ruwaya na Abi Dauda, innamal amalu binniyati, Tirmidhi ma ya kawo shi haka, yace kowane aiki yana da aniyansa, amma wa innama likulli imri'in ma nawa, kowane mutum yana da niyansa, kowane mutum yana da niyansa. To don haka niyya shine farkon abun da ake dubawa. Duk abun da kake yi, idan har niyanka ba shi da kyau, ƙarshen ka ɗin ba zai yi kyau ba. Don haka shi yasa wani malami ya rubuta littafi musamman da ake kiransa Amalul Qulub, saboda dalilin niyya. Mutum zai iya Ya sake maka fiska, amma abin da yake cikin zuciya daban. Sanadiyan wannan, duk cikin gaɓoɓi ba gaban da aka tanada mata wuta in ba zuciya ba. Wuta ta musamman, wutar hutama. Ita wutar hutama ba abun da take ci in ba zuciya ba. To mutum yake yayi ya zamanto mugun mutum, kullum kana da mugun nufi, to wannan wutar hutama ita ba ta da abun da za ta ci a jikin gangan mutum ɗan adam in ba abun da ke cikin zuciya ba. Don haka duk abun da mutum zai yi ƙoƙari ya tabbata ya aikata niyansa, niyya zama tana da kyau. Hadisi Anas bin Malik masalaki cewa yubasu kullu abdin ala ma mata alaihi, ya ce ana tada mutum akan abun da ya mutu a kansa. Saboda me? Za ga abun da yake fiskanka daban, abun da yake cikin zuciyar kanka, zuciyarka naka nan a kansa za a tade ka, a tansa za a tada ka ran tashin kiyama. To don haka duk abun da za ka yi a rayuwa, abun da yake cikin zuciyarka da abun da za ka bayyana mutane na fiskanka ya zama to duka nan guda ɗaya. Amma inda aka samu saɓani to fa akwai matsala. Akwai yawma tublal sara'ir, ranan da za a tona mutum asiri, duk abun da ka ɓoye zai bayyana. To don haka duk abun da za ka yi ka tabbata haka. Kuma ban sallah da yake cewa, ya ce yugza jaishul Kaba, ya ce manzo Allah cewa a ƙarshen zamani za a zo a yaƙi Kaba. Kaba da muke ganin na ƙarshen zamani. A yanzu kuna gani yadda Isra'ila ta maza take kai hare-hare a ƙasashen musulmai. Manzo Allah cewa a ƙarshen zamani za a yaƙi wannan Kabar. Aisha take cewa, ya Rasulallah, yanzu za a yaƙi Kaba, za a halakar da mutane, alhali akwai mutanen kirki? Manzo Allah cewa lallai yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, sai an nazar an kifar da mutanen farko da mutanen ƙarshe gaba ɗaya. Manzo Allah sai dai yub'asuna ala niyatihim. Ka gani ko, a ran tashin kiyama za a tashi kowa akan niyansa. Wannan aikin haji ya je, wannan kuma kasuwa ya je, wannan kuma ya je wato yaƙin Kaba ne. Ina fata na fahimta. A sai kenan idan masifa ta faɗo wa jama'a, kamar irin masifa da ta same mu shekaru da suka wuce, matsala ta Boko Haram, kaga ba wanda ba a kashe ba. Amma kiyama za a tashi mutane ne, wannan baya ciki, wannan yana ciki, wannan bai ji bai gani ba an kashe shi. To don haka shi yasa duk abun da kake a rayuwa, kai tsakaninka da Allah, kai don Allah, ba wai don Allah na baki ba, a'a, har cikin can cikin zuciyarka. Idan kai haka, to ka huta, za ka samu rayuwa mai daɗi. Amma inda duk abun da kake a cikin zuciyarka, abun da manufarka daban, to manufar fa za ta bayyana, wallahi za ta bayyana. To don haka shi yasa wasu ke cewa wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kowane mutum yana da abun da yayi niyya. Manzo ke cewa rubba qatilin fi safi wallahu a'lamu bi niyyatihim. Manzo ke cewa da yawa muna zuwa yaƙi ana kashe su a sahun yaƙi, amma Allah ya san kowa da niyyarsa. Annabi sallama da aka je yaƙi, aka zo ana cewa fulanu shahidun, wani ya yi shahada, wani ya yi shahada. Aka zo kan wani, annabi ce kalla, wannan bai shahada ba, saboda ina ganin sa a wuta, saboda akwai wani abun da ya, saboda fi abayatin gallaha, saboda akwai wata mayafi da ya sace, haka shi sata ya kai shi. To kaga niyyarsa daban. To don haka zaka ga yanzu jama'a za a taru a cakudu, amma kowa da irin niyyarsa. Ina fata na fahimta. To don Allah jama'a, wannan hadisin yana nuna duk abun da ka sani niyyan nan shine dai. Niyyan nan naka in tana da kyau, in ba ta da kyau, to ka gyara ta. To don haka sai wasu ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda yayi kaura zuwa ga Allah ga manzonsa, fa hijratu ila Allah wa rasulihi, to hijiransa, kauransa na nan da zuwa ga Allah ga manzonsa, ma'ana yana da lada a kansa. Wa man kanat hijratu, sannan duk wanda ya kaura, ma'ana hijira shine kaura, li duniya, saboda duniya, yusibuha, da zai same ta, awi imra'atin, ko don mace, yankihuha, da zai aura, fa hijratu, lalle ladan kauransa, ila ma hajara ilayhi, yana na aka abun da ya hijira, aka abun da ya kaura a kansa. Shi yasa wasu malamai suka ce ana kiran hadisi na muhajir Ummu Qaisin, wanda wasu haka dai wasu malamai suka fassarta. Ma'ana ana hijira daga garin Makka zuwa Madina, shi zai tafi garin Madina ne akan dalilin wannan matar, ba don hijira ba.
To wannan kenan. Sannan abu na uku, malamai suka ce hadisi na yana nuna maka salo da usulubi na cire ɓanna a cikin jama'a. Misali yanzu a sanadiyansa aka yi wannan hadisin, amma matsalarsa annabi bai faɗe shi a farko ba saboda kada ya ɓata mai, ya bar sai da a ƙarshen hadisin annabi wannan magana. Annabi ya kudu ba tuku. Kaga kuduban da annabi ya yi, ya ɗauko ya ce to kowane ayyuka da niyya a farko kenan, sannan kowane mutum yana da niyyansa. Sannan sai ya ce duk wanda ya ƙaura ya bi Allah da manzonsa zuwa garin Madina, to shi yana da lada na zuwa ga Allah ga manzonsa. Sannan ya ce duk wanda ya ƙaura fa ya gane zuwa garin Makka saboda duniya da zai same ta, ko duk mace da zai aura, kaga maganar mace ya zo ƙarshe, to ba za a ce da shi ake ba. Ba zai ce da shi ake ba saboda ba da maganarsa aka fara ba, maganarsa ta zo ƙarshe. Na ce to hijiransa na nan aka abun da ya hijira. Wasu ba suka ce ya zauna ya nutsu, sai ya kullace kawai zai je don Allah da manzonsa din ne. Kaga an cire masa wani abu, sannan ba tsangumen shi ba. To yana daga cikin usulubi na dawa abun da ake buƙata idan zaka cire banna, ba sai kayi wanda zaka so sa mutum rai ba, ka san yadda zaka kulla magana wanda da shi kake amma kuwa ba zai gane da shi kake ba. Ina fata ana fahimta. To don haka to shine wannan hadisin an ce wannan din ya ɗauko abubuwa guda biyu. Idan har za a cire abu sai a cire shi da hankali, a san yadda za a yi abun nan nasa saboda kar ya ɓace, kar garin gyara gashi na lallai gyara kamai, to sai a zo a yi ɓannan fiye da abun da ake bukatan gyara. Allah ya sa a dace. Shi yasa kullum nake yawan maimaita wani hadisi kullum, saboda yin hanyar gyara abubuwa ne wanda ya ɗauki abubuwa da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya yi wa Kaba ƙofa guda biyu, amma lokacin ba a fahimce shi ba, jama'a suna da yawa, ya ce kai kada ya fasa Kaba zai yi ƙofa a ce Muhammadu yana rusa Kaba. Wallahi ba haka ya haƙura, bai rusa ta ba, bai yi ba. Kofa na biyun nan Abdullahi ibn Zubair shi wannan ƙofa ta biyu a Kaba, annabi bai yi shi ba. Yana so kuma a ransa, saboda mai yana tsoron kar a dawansa ba a fahimce shi ba, a ce to ga daga zuwansa ya fara yana fasa Kaba, sai ya bari. Saboda mai? Saboda hikima. Ko abu yana buƙatar hikima. Umar ya zo bai yi ba, Usman ya zo bai yi ba, Ali shi ma zo bai yi ba, saboda suna ga a har lokacin ba a gane da za a fahimci lallai ba rusa Kaba ake so yi ba. Abdullahi ibn Zubair shine dan farko da aka haifa a garin Madina. Ya ce tun da annabi yana so na ga fahimci addini sai an yi, wallahi ya zo ya fasa ya yi ƙofa nan ba mai magana ba. Ya yi ko bai yi ba? Shekaru nawa aka ɗauka? In ka ɗauka shekaru da suka yi, kaga shekaru yana da yawa. To don haka a sai malai suka ce hanyar cire ɓanna sai an ɗauki shekaru kafin a daina gani wannan ɓannan. Ina fata na fahimta ko? To don haka haka ake buƙata yan uwa masu dawa mu kasance irin wannan, mu bi wannan tsarin, to insha Allah ta'ala za komai zai daidaita. To don haka shi yasa kenan annabi da ya ɗauko magana ya zo ƙarshe ga abin da ya faru. Ya ce a'a, aka kawo maganansa a ƙarshen nan kuma a hakan ɗin ya sa ma wata ruwaya suka ce ƙarshen ma ya fasa aurenta ma, ya ce shi zai je don Allah da manzonsa. To ka gani, to haka ake buƙata kenan. To don haka Allah ya samu dace. To don haka duk abin da za mu yi, mu yi don Allah. Rawahu, abin da wanda ya roto wannan hadisin, Imam al-muhaddithina, shugabanni guda biyu na masu hadisai. Don a wajen ruwayan hadisai ittifakan ba wanda yake Bukhari da Muslim. Wanda ke cewa ladar tafawuti Bukhari kuddima fa Muslimin fa ma hawa sharlahuma. Yace in dai wajen tserewa ne a gaba, in dai wajen hadisai da Bukhari shi yake gabatarwa, ko kana so ko baka so. Don maganganu manyan manyan maluma ne, ba ni na faɗe shi ba. To suka ce shi su ne ake kiran shugabanni masu hadisai, don hadisi martaba martaba ne, akwai ne an wani har zuwa kaza. To don haka dukkan su madogaransu gaba ɗayansu shugabanninsu shine shugabanni guda biyu, shine Abu Abdullahi, baban Abdullahi. Bukhari ana kiransa Baba Abdullahi, sannan kuma bai da ɗa. Bukhari bai da ɗa, Buhari bai yi aure ba.
Ba shugaban ƙasan ku Najeriya ba fa, marigayi, Allah ya ji kansa da rahama. Asalin Bukhari bai taɓa aure ba, yana da kuyanga ne saboda shungullan karatu, shi haka ya tashi. Bai aure ba, sannan ana kiransa Abu Abdullahi, lakabinsa ne Abu Abdullahi ake kiransa. To da haka sai babu laifi mutum a ce masa Abu kaza, Abu Khalid, wannan babu laifi. To don haka shi a haka kenan rayuwarsa shi Bukhari. To sunansa shine Muhammad ibn Ismaila, Muhammad ne dan Ismaila. Kun san abun mamaki? Duk shugabanni wanda suka san hadisai a da gaba ɗaya bakaƙen fata ne fa. Bukhari ba Balarabe ba ne, Muslim ba Balarabe ba ne, ka je ka duba tarihi, wallahi ba Balarabe ba ne. Ku duba Muqaddimat Ibn Salah, a ƙarshe ƙarshen littafin ka duba. Kai kankat ƙarshen marwayan hadisi a ƙarshen wancan lokacin, wallahi duka bayi baƙaƙe ne, har abu yake ba da mama. Kai baƙaƙe abun da suka yi bayan sahabbai da tabi'ai suka ce ba abun da wanda suka daga addini kamar baƙaƙen mutane. Muna da daraja fa, wallahi muna da daraja sosai. Ina fata na fahimta. A yanzu aka wanda ya riƙe na ɗaya hadisi a Afirka gaba ɗaya baƙin fata ne. Wanda yake da daraja na biyu a hadisi a duk duniya baƙin fata ne. Ina fata na fahimta. To don haka muna da daraja, mu riƙe wannan darajar sosai. Ina fata na fahimta. To don haka to shi shine Muhammad, sunansa Muhammad ibn Isma'ila dan Isma'ila ibn Ibrahima dan Ibrahima ibn Mughira ta ibn Bardizba al-Bukhari. Shi Bukhari sunan gari ne, al-Bukhari shi din sunan gari ne. Shi yasa aka danganta wannan littafi da sunan Bukhari. Ina fata na fahimta ko? To suka ce sahihu badal Qur'ani afdalu, suka ce littafinsa bayan Qur'ani shi yafi. Kitabu sayyidul wara wadhabu anhu bima yaquluhu al-kadhabu, sannafahu fi masjidil harami, aqama fi talifihi sinina, ma kataba al-haditha illa iktasala. Shi Bukhari suka ce littafin sa sai Bukhari, wato bayan Qur'ani babu wanda ya kai shi. Kitabu sayyidul wara wa dhabu, ya ce littafin nan yayi shi saboda shugaban halittu ne, hadisi annabi ne gaba ɗaya. Sannan kuma hadisan da ya kawo yana kore maganganun makaryata saboda ingantattu ne ya kawo a ciki. Yace wa kullu kitabin wa bihil mu'awwalu, duk wani littafi na hadisi dole a jingina shi ga Buhari, shine farko, ko kana so ko baka so. Wa'anda suka yi bincike suka ce akwai hadisai karya a ciki, wannan a sauransu ne. Suka ce littafi ne wanda wagar rijalu haka wanda mazaje ne, mazaje suka sallama da wannan littafi. Ina fata na fahimta. Duk wanda suke bincike sai da ya bincike saboda hasada, ba a rasa wajen almajirai ko. To don haka amma Sahihul Bukhari ta wuce duk abin da kake tunani. Ina fata na fahimta. To don haka shine kenan. Sannan sannafahu fi masjidil harami, littafinsa da ya rubuta nan a masallacin haram a Makkan nan harami nan ya rubuta littafin nan. Suka ce idan ya je yawo ya ɗauko hadisai nasa ya zo, ba zai rubuta su ba. Ma katabal hadisa illa tasala, bai taba rubuta hadisi ba sai yayi wanka, yayi alwala, saboda girmama maganar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai ka zo wai kana kushe shi. Ba zai rubuta hadisi ba sai yayi wanka, sannan ba zai kama rubuta sai ya nafila raka'a biyu, sannan ya roƙi Allah ya amsa masa abun da zai yi. Sannan yanzu ka zo kana kumfan baki a kansa, fasaran bismillah baka iya ba. Ina ba na fahimta. Suka ce akama fi talifihi sinina, ya tsaya rubuta littafin Bukhari shekara 16. Shekaru 16 fa ya sha wahala saboda ya hada Sahihul Bukharinsa, shekara 16. Sannan kuma duk inda ya ɗauko ba zai rubuta ba sai ya zo nan harami, bayan ya yi nafila raka'a biyu fa sai ya kwanta ta ɓangaren dama tukun. In ya kwanta a ɓangaren dama, kun san ya yake yi? Saboda ikon Allah sai ya kwanta tukun. A baccin sai ce, suka ce a baccin sai yana haɗuwa da annabi, zai tambayi annabi hadisin nan ka mai inganci ko ba mai inganci ba, ya ce mai inganci ne, sai ya rubuta har ya gama littafin. Wallahi ka duba kuma, kai ka duba duk sharhan da Ibn Hajar ya kawo da sauran abubuwa, ka duba duka wannan ta da ya maka ya tabbata. Inda ka almajiri ka je ka duba ka gani.
Haka ya gama shi. Shi yasa ba mai kushe Sahih Bukhari ba shi shekara 4, wallahi kowa ya ne sai ya lalace, kowa ya ne shi. Maganan annabi ne tantance, an tantance shi, ba abun a ciki. Su Dara Kunni da suka zo su ma suka ce suna sukan Bukhari. Ƙarshen yanzu kana jin Dara Kunni ba bakin mutane ba, suka ce duk wanda aka yi zamani da shi in ya kushe littafi ba za ka sake jinsa ba. Ku gwada ko ƙasar naku nan ku duba, in dai za ka taba Bukhari wallahi ma na tun maga ai ba Bukhari kake taba, annabi ne kake tabawa, annabi ne kake tabawa, ba Bukharin ba ne, ba a ganewa malam. Shi yasa abun din ba zai barka ba, zai cika ne.
Ya masa shekara 2 malam ya ci ɗaya gari.
Malam bayan ga maka in dai wannan ne ka to don haka in dai aka ce maka jama'a duk duniya tun da an sallama masa to kai haƙuri kawai. Ina fata duk hasadan ka ita kai haƙuri kawai, saboda bai maka abun da ranka yake so ba. To shi abun da annabi yake so ne ya rubuta a ciki, ba abun da ranka yake so ba. To don haka Allah ya sa a dace. To don haka shine kenan ake kiransa wannan Sahih Bukhari, sai aka fifita ta a duk wani inda ka sani. Sannan duk wani musala da zaka gani ka duba haka zaka samu. To don haka duk inda ka za a ce maka Bukhari shine gaba, Bukhari shine gaba, Bukhari shine gaba. To don haka Allah ya sa a dace. Sai wa Abul Husaini, shine Abul Husaini shine Muslim ibn Hajjaj. Hatta shi Muslim ibn Hajjaj shi da kansa ya sallama wa Bukhari, shi da kansa Muslim din. Don akwai hadisi na kafaratul majalis da ake yi, madogaransa mai rauni ne, Bukhari bai kawo shi ba, amma Muslim ya ruwaito shi. Da Muslim ya ruwaito hadisin din ya zo da shi, ya faɗi hadisin sai ce kai, hadisin da ka ɗauka na fa madogaransa mai rauni, ce kai na yi bincike, ce ka sake bincike ka gaya min waye ne wannan mutum. Ya ce a'a, kai da ka je ka yi bincike. Muslim ya ɗauko ya bi ya bi ya bi sai ya samu lalle akwai mutumin wanda ba a karɓan hadisi a kansa ya ruwaito. Da ya dawo sai da ya sumbaci kafan Bukhari ce na yadda kai shugaba ne daga yau. Muslim din ma kuma a Najeriya yaushe kai karatu a Najeriya, yaushe kai har aka san kama an ce zaka za abun nan. Ina fata na fahimta. To don haka in ana maganan na mutanen daɗaɗɗu wanda suka san abun da suke yi, ka kwantar da fika-fika kawai kai haƙuri. Ina fata na fahimta. To don haka haka da Muslim ibn Hajjaj, shi ya Muslim bakin mutum ne, ba fari ba ne, dukkan su da Bukhari gaba ɗaya ba fararen fata ba ne, amma abubuwa da suka yi ka gani. A tsakanin Sahih Bukhari Sahih Muslim hadisai 320 ne wanda Muslim ya kawo, Bukhari bai kawo su ba. A duk da haka bai saka shi Sahih Muslim din ya zo ya fi na Bukhari ba duka. Duk da haka, duk haka din. Ina fata na fahimta ko, saboda takazan da Bukhari ya kawo a cikin littafinsa. Shi ne bambanci tsakanin su da shi Muslim. Shi ne shi Muslim ibn Hajjaj al-Muslim al-Ushairiyu, mutumin Ushairiyu ne, sana'a nan Saburiyu, shi ma sunan gari ne, duka wannan ake danganta su a ciki. Fi sahihaihi ma a cikin ingantattunsu. A cikin littattafansu ingantattu, a cikin ingantattu da suka kawo a cikin littattafansu Bukhari da Muslim, dukansu hadisai 4,000 ne a ciki. Hadisai marfu'i a ciki Bukhari da Muslim hadisai 4,000 ne. Idan za a hada da mukarrar hadisai da aka maimaita hadisai 7,700 da wani abu a cikin Bukhari da Muslim, amma asali hadisai 4,000 ne. Amma ya ce kad afasu alfa alfi hadis, Bukhari ya ce na dace hadisai miliyon 100 na dace a kansa, 100 ba wai irin abun nan ba. Hatta Ahmad ibn Hanbal shi ma ke faɗa ai, Ahmad ibn Hanbal hadisi da yake kansa hadisai shi ma kai kusan miliyon 100. Ahmad ibn Hanbal kafin ya rubuta Musnad ɗin nan, kuma da kafa ba wai sai an ɗauko yadda muke yanzu nan da muke kallon nan ba, a'a da ka. Ina fata na fahimta. To idan kuka duba taron da aka masa a Bagdada kafin a sallama masa shi Bukhari, taron da aka mai a hadisai guda 100 ne aka juya su. Ana so a gwada shi da aka je ya je Bagdada, ana so a gwada shi a ga shi shugaba ne ko ba shi shugaban baɗin ba ne. Aka samu matasa guda 10, kowane matashi aka ba da hadisai guda 10, aka juya su, aka juya isnadai su, suka ce to Bukhari ya zo ana so a ji ta bakinsa. Aka gama karantawa gaba da ya ce wannan hadisai bai san su ba. Sai su suka fara jin daɗi, haka akwai an hasara, suka fara jin daɗi. Aka gama ya ce to shi hadisai da ya sani ga yadda suke duka isnadin su gaba ɗaya. Ya ce hadisin da wannan ya karanta a farko, ya ce to ba haka na san shi, ga yadda na san shi, ya ɗaura isnadi a yadda yake har ya haɗa guda 100 gaba ɗaya.
Daga gaba ɗaya aka sauka kan kujera aka zauna aka so daga mun yadda kai ne shugaba a wancan lokacin. Dai yanzu kai a Najeriya ka zo ka ce kana mana burga a kai da Allah. To don haka haka lamarin aka same shi. Ina fata na fahimta. Duk fahimtar ka a yanzu ba za ka yi fahimtar mutanen farko ba. Malam, duk fahimtar ka ba za ka yi fahimtar Usman Dan Fodiyo ba. Duk malamai yanzu nan ba wanda zai kai ilimin Dan Fodiyo, wallahi babu shi. Saboda abun din baya baya yake, ba gaba gaba yake. Abdullahi Gwandu, littafin Tawilu Diya da littafinsa da ya rubuta, tafsirinsa mujalladi hudun nan, ai Misra aka kai ya gagare la, ai sai da ya rage wasu abubuwa cikin littafin aka dawo da shi Najeriya, ya rage wasu abubuwa cikin. Ka duba tarihin littafin din da kyau. Sannan yanzu ka ce a Najeriya a samu iri Abdullahi Gwandu, ba za a samu ba. Ina fata ana fahimta. Saboda haka abun yake. To don haka duk sanda kaga aka yi manya suka wuce, to sai da samu almajiransu, amma ba su ba kam, ba irin su ba. Ko ka zo ka fi su zai yi wahala. To don haka Allah ya sa a dace. Allazaini, wa'annan littattafai guda biyu, kuma su din asahhul kutubi, su suka fi inganci littattafai al-musannafati wadda aka rubuta. Ka gani ko, duk inda ka je aka zaka samu su suka fi inganci littattafai din wanda aka wallafa, in dai don hadisi ne kam. To don haka Allah ya sa mu dace. To sai hadisi na biyu, al-hadisi sani na biyu, an Umar radiyallahu anhu aidan, har yanzu kala ya ce abu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, in ji Umar, tsakanin nan muna zaune wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama za ta yamin wata rana, istala alaina rajulun, sai wani mutum ya tsinkayo mana ya fito, shadidun bayabi siyabi, wato mai tsananin farin kaya, shadidun sawadi shari, mai tsananin baƙin gashi, wato baƙo ne da ya zo. A taƙaice yana da fararen kaya, sannan kuma baƙo ne ba a san shi ba, ko baƙo ba wanda ya san shi a wannan yanayin da ya zo. Hatta jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai da ya zo ya zauna wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, da ya zo ya zauna sai ya zo ya kafa, fa asnada, ya kafa, rukbatayhi, gwiwowin shi, ila rukbatayhi, zuwa ga gwiwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana ya zo ya kafa kamar yadda ɗalibi yake ɗaukan karatu gaban malami, haka ya zo ya kafa. Sannan wa wada'a kaffaihi, ya zo ya aje tafin hannayensa, ala fakhidhihi, akan cinyoyinsa, ma'ana irin zaman ladabi da biyayya haka kenan. Ma'ana ya zo ɗaukan karatu ne. Haka ake buƙata in ka je ɗaukan karatu a zaure, to ka nutsu, ka zauna, ka kwantar da hankali, ka kifar da kanka a ƙasa saboda ka samu albarkar malamin. Ina fata na fahimta. To wannan shine kenan. Kuma duk abun da wannan mutumin ya zo akan ana koyar da sahabbai ladabi da za su zauna gaban manzon Allah, ga yadda ake yi. Hadisin ya nuna abubuwa da dama ne. Ladabin zama aka koyar, da ladabin tambaya in zaka ga yadda zaka yi tambaya. Sannan kuma hadisin ya koyar abubuwa da dama kamar yadda za mu duba a ciki. Don shi ma idan har za a yi shi yadda za a yi shi, to fa akwai aiki a kansa shi din ma. Wakala ya ce ya Muhammad, ya ce masa ya Muhammad, akhbirni anil Islam, na zo ina so ka sanar da ni labarin musulunci, ma'ana menene musulunci. Ina fata na fahimta. Akwai lecture da muka yi satin da ya gabata, wato wala yahillu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Muka yi lecture akan satin da ya wuce. Kar ka yadda kai abun da baka san hukuncin Allah a ciki ba. To haka zai nuna maka kar ka yadda ka yi musulunci baka san menene musulunci ba. Malam, duk abu da za a danganta maka da musulunci, inda abu na musulunci, kar ka yadda ka yi shi baka san menene ingancinsa ba, baka san menene ladansa ba, baka san menene Allah yake so ba, baka san menene Annabi yake so a ciki ba. In ka yadda, to ka halakar da kanka ne. Kar ka yadda ka yi abun da baka san hukuncin Allah a ciki ba. Ina fata na fahimta. To kaga wannan kenan ya tambaye shi akan game da musulunci, menene musulunci? Saboda kada ka yi musulunci a cikin duhu. Inda aka ce maka musulunci ne, abu na Allah da Annabi ne, su ne kada aka ce masa musulunci. Da abun da malamai suka fahimta in ya dace da abun da ake buƙata, to in bai dace ba, To in za ka yi to ka yi, ba za ka yi ba kuma ka bari, amma sai an je gaban Allah. To don haka menene musulunci ya tambaye shi? Waƙala masalla yake ce masa al-islamu, shi musulunci, an tashada, za ka shaida ne ka tabbatar Allah ilaha illallah, inda bauta ne sai Allah ake bautawa. Na ake nufi da bauta? Ya kawai ka ce Allah ɗaya ne? A'a, ma'ana duk abun da ake yi don samun lada, inda don samun lada ne, to na Allah ake yi wa yadda Allah ya kawo. Shi yasa za mu duba hadisi can gaba da Annabi sallama yayi magana akan annasiyatu kullillahi wa lirasuli wa likitabihi ɗin nan. Ai fasaran ana kuskurewa, ba haka yake ba. Addinin nasiha ko? Ita addini nasiha ce, muka ce gawa ga Allah, ga manzonsa ko wal yamatul muslimina ko. To me ake nufi da nasiha ma a can tukun? Sai ka san me ake nufi da nasiha ka gane lalle addini ɗan nasiha ce gawa ga Allah. To yanzu Allah zaka wa nasiha ko annabi zaka wa nasiha? In da ka tafiya ka haka, to fasaranka ba zai fita ba. In ka ce addinin nasiha gawa ga Allah, ga manzonsa, to yanzu Allah zaka yi wa nasiha ko annabi zaka yi wa nasiha? Haka ko mun dubawa. To kada mu barar da abu sai mun zo gurin, ina fata ana fahimta. To don haka shine an tasha daga shaida an la ilaha illallah, ba abun bauta inda ibada ne zaka yi, illallah sai Allah. Ma'ana inda ibada zaka kar kai wata ibada in ba na Allah ba, shine fa nan ma ana kuskurewa. Ba abun bauta la ila inda ibada ne, inda ibada fa to na Allah ne. To ka sai ka nemi sani ya Allah ya ce ayi ibadar, in ya turo manzo ya manzo ya ce wannan ibadar, shine ake nufi da la ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. To menene bautan? Abubuwa da yawa ne bauta. Sallah ma bauta ne, karatun Qur'ani ma bauta ne, ko ziyara ma, tunda in zaka tsaka da Allah kana samun lada a kansa. To don haka to babu wani abun da inda ibada ne sai Allah. Sannan na biyu, wa anna Muhammadan, kuma lalle annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rasulullahi, manzon Allah ne. Ka yarda manzon Allah manzon Allah ne. Sannan shi ma ka yi ƙoƙari ka sani ma'ana fasarar akhbirin ɗin nan, ana dunkula ka ma'anar musulunci. To sanin da ake so ɗin nan fa, yanzu ana son ka san yaya ake bauta wa Allah na farko. Sannan akhbirni na biyu, lalle Muhammadu manzon Allah, to ba ni labari ya ake bin manzon Allah. Shi ne fa kenan tambaya ne akan musulunci. To musulunci din an kawo abun a dungule ne, amma ana bukatan a warware shi. Warwarewa yanzu la ilaha illallah, ba an bauta da gaskiya sai Allah. Akhbirni, ka bani labari ya ake bauta wa Allah. Muhammadu Rasulullahi, bani labari ya ake so a gane manzon Allah manzon Allah ne. Ina fata na fahimta. Akwai aiki fa, ka gane ya manzon Allah yake, ya manzon Allah yake har a bi shi. To shine kenan fa shi ma abun yake kunsa a ciki. To a sai kenan jawabi'ul kalimi ne, an dunkula abu ne mai nauyin gaske. To shi Muhammad Rasulullah ba iya ka furta lalle ka san Muhammad manzon Allah ne, to amma me yake buƙata ka yi? Kana yi abun da yake buƙata? Kana bin sa sau da kafa, ko kuma iya a baki Muhammad manzon Allah ne? Wannan kan da yawa an sani. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba kun munafiki da suka bi shi ba, ya amfane su da ba su bi shi ba, ba amfane su ba. To duk abun da zaka ce manzon Allah manzon Allah, to akwai abun da yake buƙata ka yi, ka nema. Shine fa kenan ake nufi, ka nema ya yake so, ya ake wannan abu. To ya ce wa tuqima salata, sannan sai ka tsaya da sallah. To nan ma zaka ce a ba da labarin ya ake sallah, ba iya tsaye da sallah kadai ba, ya ake wannan sallar sai ka sani. Ba wai don kana sallah kaga ana sallah, a'a, sai ka sani tukun. Saboda me? Wani ya zo a sallama a masallaci, yayi sallah, yayi sallah, annabi sallallahu alaihi wasallam ka bata ka saka ka je kai sallah. Har sau uku ya ce, ya sallah, ba zan iya yin sallan da ya wuce wannan ba, saboda bai san sallan ba. A sake nan ba wai yin sallan ba, sanin sallan ya fi yin sallan. To akwai wasu abubuwa da dama da ake buƙata, dole ne sai ka san. To shi yasa mai alar yake cewa bai dace ka yi aiki ba sai ka san hukuncin Allah a ciki.
Idan baka sani ba, in kayi ka ya zama dako. Yanzu faqadimna ila ma amilu min amalin ɗin nan, wa qadimna ɗin nan, ai aikin da ka yi ne. Malai suka tsakanin biyu ɗaya, ko ka yi shi don riya, ko kuma ka yi aikin baka san aikin ba. To za a kawo maka ga aikin ka yi shi, amma aka samu aikin baka san shi ba. Ga aikin ka yi shi, ka san aikin, amma ba don Allah ka yi shi ba, sai ya zama kamar ƙura a bar shegawa, baka da kowane lada a ciki. To don haka sai wato qima salata, ka tsaida wannan sallan, to ka san wannan sallar. Sannan wa tutiyar zakata, sannan kuma ka ba da zakka. Ba da zakka yanzu dole ka san yadda ake ba da zakka. Kai dan kasuwa, farko ka san babin kasuwan, ka san dukiyanka ya kai kaza ne ake ba da zakka. Idan manomi ne ka sani. Ina fata ana fahimta. Yanzu akwai abubuwa da dawa da nake magana kullum, muna magana akan musamman 'yan kasuwa. Yanzu wani wanda yake kasuwa ya san ga haƙoƙin kasuwa, in ka rufe kasuwan Jimetan nan, Allah malam, da ya ka samu mutum 100 wanda ya san cikakken ga yadda ake ciniki. Duka na tafiya akan hargowa ne kawai. Allah, akan hargowa ne kawai. Don daga tayi da saye da sayarwa duka ko sigar da musulunci ta karantar. Umar a zamaninsa zai zo ya taya abu da gangan. In ka fara irin tayi na yan Jimetan nan da ake yi, to wallahi zai ce ka rufe shagon ka je ka nemi ilimi, saboda mai zaka tara riba baka sani ba, zaka yi magana ta ƙarya baka sani ba, Allah ya shafi albarkan kasuwa. Amma yanzu duk gaba ɗaya ana yin ba a san abin da ake yi ba. Shi yasa ko da shugabancin kasuwa aka baka, in kai sarkin kasuwa ne, karka ce an baka don kai bacci fa. Wallahi an haɗa ka da aiki, babban aiki ma ka haɗa ka da shi. Dole sai ka san 'yan kasuwa sun san abin da zai ko ba su sani ba, ba ka zauna kana jin abin da za a baka ba. Ina ba da ana fahimta. Har kwanaki na yi magana kan 'yan gwari, na ce su yi haƙuri, abin da suka yi da tonton babu shi a musulunci. In baka da ton ba za ka kawo, ka kawo gwari ya riɓe, haramun ne. Shaman ɗin zai wa Allah bayani in je can gaban Allah. Wai in ba kanka ba za ka kawo kayan gwari ba, ina ka samu wannan a musulunci? Ina ka same shi? A gaya mini. Kafin zuwan haka an hawa kan dillalai, dillalan gidaje duka fa akwai aiki fa. Babu wani ejen gida a musulunci, babu shi. Su suka yi ƙara hayan gidaje da hayan abubuwa inda fasita kawai suke biyu, abinda suke bi ne su ne suke buƙata. Ba san akwai simsar dillanci yadda aka a musulunci, akwai shi, ba abin ka'idansa. Kai da gudar Musa ba akwai aiki. To kaga kar ka yi aikin da baka san abun da kake ci a ciki ba, amma duk ana yi. Ina fata na fahimta. A za a iya baka wakilcin abu, amma yanayin yadda ake tsawala, saboda sai da duba ce ta wannan kai kanka yadda wannan gidan zai 700,000, shi dai 10,000 da za a bashi na shine ya rufe masa ido, yasa ana tsawala wa mutane. Ina fata na fahimta. To ai abubuwan nan akwai damuwa a ciki da akwai abubuwa da ya kamata ta dama ta tauna a kansu. To karkata aikata aiki sai ka san hukuncin Allah mabana musulunci, a sai ba musulunci da kamala bincika saboda ka samu tsira. Allah ya sa a dace. Nan kuma ka je ka yi haji ɗakin Allah, in istadata ilai sabilan, idan ka samu ƙarfin iko. Hanya ba ga airport ba, ko ba ka ba ne ka kai gaba. To a sai kenan abu da kai da sabil a nan ɗin nan huwa zadu war rahila, ya ce ka samu guzuri sannan ka samu abun tafiya. Amma ko da ga guzurinka ba jirgi, kaga ba za ka je ba. To don haka wannan shine kenan, wannan yazo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan abu. Shi yasa malai suka ce duk wani abu na ibada to ana buƙatar tambaya a kansa, karki abu akan cikin duhu. Wallahi duniyan kona nawa ne, yana masa tambaya yana gaskata shi, riƙe ne shi ya kawo. Amma za ka samu ruwayan hadisin daban-daban daban-daban daban. Kala ya ce to fa akhbirni anil iman, sanar da ni labarin imani, ya imani yake. To shi yasa malamai suka ce akwai bambanci tsakanin musulunci da imani. Imani shine musulunci ko musulunci shine imani? Eh, akwai abun tambaya anan ai. To kala ya ce imani shine an tumina billahi, shine kayi imani da Allah. Imani kuma shine yadda, ka yadda da Allah. Yarda da Allah kuma abu ne masu yawa. Ka yarda da Allah, duk abin da Allah ɗora maka za ka yi. To shine wannan ya ƙara fasarta mana musu, shine an tasha da ka shaida babu wata da gaskiya sai Allah. Malam, bayan ka yadda babu wata da gaskiya sai Allah, to sai ka yadda Allah ne ya ɗora maka. Kaga tafiyan su ɗaya kenan.
Shaida tabbatar, ka tabbatar, to ka yadda. Jama'a, kun fahimta da kyau? Bayan ka yadda Allah ake wa biya, ka shaida, me ya rage? To yarda. Ta yi wani zai shaida amma ba zai yadda ba. Ko a tara jama'a wani ce ya an yi sulhu, to ya yadda shikenan, ya an shaida, ya koma shi kan bai yadda ba. Ko ba ka ba haka aka yi court of appeal ba, appeal ba, in baka yadda ba ka je gaba, ko ba ka bane? To don haka shine kenan, bayan babu bauta da gaske sai Allah, ka yadda, akwai abin da ya rage maka. To yarda kuma yaya? Ka yadda Allah ne ce, ka yadda, to magana ya kare. To shine kenan an tumina billahi, ka yadda da Allah, ƙarin imani ne akan musulunci. Sannan wa mala'ikati, da mala'ikunsa, don saboda yadda da mala'iku abu ne mai ban mamaki ne, mai ban tsoro ne. Shi yasa don mala'ikan nan baka ganin sa, sannan annabi cewa ke da haske aka yi su, baka san wani irin haske bane. To kaga yadda da iri wannan akwai abun dubawa. To don haka shi yasa ya ce masa to yadda da mala'iku yana daga cikin cika cikin imani. Sannan wa kutubi, da littattafansa, littattafin gaba ɗaya na annabawa gaba ɗaya da Allah ya saukar, ka yadda da su, ba iya Qur'ani kadai ba, ba kamar da Nasara suka yi ba. Ya ce to wannan shine imani kenan. Sannan wa rusulihi, yadda da manzanninsa, ka yadda da manzannin Allah ya daga cikin cika cikin imani. Sannan wal yawmil akhir, sannan kuma da ranan ƙarshe. Ranan ƙarshe iri biyu ce. Ka yadda da ranan ƙarshe shine ka yadda akwai ranan da za ka mutu, idan ka mutu ƙarshen ka da ya zo. Ai kowa sai ana maganar kiyama ka ai. To ka yadda, yardan nan iri biyu ce. Ka san ka yadda, baka yadda ba da akwai ƙarshen ka kam. To ma'ana ka yadda ka yi aiki mai kyau saboda zuwa ranan ƙarshe, ranan da za ka mutu. To sai ranar ƙarshe na biyu shine ranar da aka raba tsakanin mutane, wannan aljanna, wannan wuta, shine babban rana na ƙarshe. Don kiyama kan duk wanda ya mutu yanzu kiyamarsa ta ƙare mai. In ka mutu magana ya ƙare. Sannan ce wa tumina bil qadar, sannan ka yi imani, ka yadda da kaddara, khairihi wa sharrihi, alkhairin sa ko kuma mai munin sa. Amma yanzu mafi yawa mun fi yadda da kaddara ta alkhairi. Idan kuɗi yana shigowa zaka ji mutum shiru, ba zaka ji shi ba. Ba ka wanda kuɗi yake zai ce maka yana samu. Wataƙila ko anguwanin ka ana samu irin masu imanin nan suna samu, su ce suna samu. Ina fata na fahimta. Amma daga an shiga, in an shiga matsi shikenan, naka kowa sai ya ji, ko ba gaba ne? In aka shiga sharaf shikenan, kowa sai ya ji. Amma ana samu tsit zaka ji kafin gangara ga an sayi mota, an yi gida. Shine dai abun yake nunawa. Amma sanda aka shiga matsala kuma to kowa sai ya ji. To ba haka ake bukata ba. Yadda ka samu ba a ji ba, in ka rasa ma kar a ji. Ha, shine kenan yarda ai. Amma daga ya ƙara sai mutum ya fara tunani, to kwanaki na yi magana da wani ce sai na gani, to kaga ya bar maganar Allah kenan. Yanzu ka ya fara ɗora mutane, ya manta Allah da ya jarabe shi, ya fara mantawa. Ina fata na fahimta. To mafiya mun fi yarda da imani na alkhairi na samu, amma na rashi ba mu cika yarda da shi ba. Idan Allah ya jarabe ka da rashi, shi ma Allah yana son ka ne, wataƙila ko abun da kai sai ka koma gare shi. To haka wannan shine kenan. Kala ya ce masa sadakta, kai gaskiya nan ma. Ya ce masa nan ma kai gaskiya. To haka hadisin nan a sai ana bukata komai ka san shi, ga yadda abun yake, ga yadda abun yake. Kala ce to fa akhbirni anil isani, sanar da ni ya ake nufi da kyautatawa. Ba ni labari in jiya me ake nufi da kyautatawa. Kaga hadisin nan babban abu ne, musulunci da imani da kyautatawa. Shi yasa aka ce duk wanda ya rasa wannan abu guda uku to ya rasa wani babban kaso a musulunci. Idan ka iya ka riƙe abubuwa guda biyu ka bar ɗaya, to ka yi ƙoƙari. Misali haka yanzu zai da Allah da komai, amma wajen kyautatawa ana gazawa. Ina fata ana fahimta. Kama akwai wani abun da ya kamata a fahimta game da addini da ɗabi'a. Shi ita addini yadda take daban, ɗabi'a yadda take daban. Annabi yake cewa idza ja'akum man tardawna dinahu, sai cewa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka yarda da addininsa ya zo muku sannan da ɗabi'unsa, sai malamai suka ce a ce mutum zai iya yana da addini bai da ɗabi'a mai kyau.
Akwai? Wallahi akwai. Ga addini, ga ibada, amma ɗabi'a bai da shi. To shi yasa wasu malamai suke fifita idan mutum mai ɗabi'a mai kyau ya zo muku, ko da addininsa bai yi zurfi a ciki ba, ku bashi, ku bar wanda yake da cikakken ga addini amma ba ɗabi'a. Kun gane? Don Allah ku duba, ku bi sharan hadisai ɗin ku gani. Ba ƙananan tefe na za ku duba. Ku duba ko da Tuhfatul Ahwazi, sharha na Imam Tirmidhi nan, da Aunul Mabud sharha na Abu Dawud, ku duba. Hadisai suna ci, ku duba ku gani. Wallahi sun fifita ɗabi'a mai kyau akan wanda zai zama ka ga addini ga amma ba ɗabi'a. Ina fata na fahimta, ku fahimta fa, kar su zo su yau na ce ba addini fa, ka san kowa da irin fahimtansa. Akwai ɗabi'an nan malam, ɗabi'an nan jari ne. Wallahi ɗabi'a jari ce. To don haka amma farko dai mufa muna ana duba lallai ibada ga addini ka ake dubawa, amma kun ga ɗabi'a, halayen nan, wallahi malam ba kowa ba ne zai samu halaye na gari. To sai ma su suka fifita hali na gari, wallahi yafi wanda yake da addini ba shi da hali na gari. To don haka Allah ya sa a dace. Irin sai ake gani ake zagin ko malamai ko su almajirai, gashi na maka gaba ɗabi'a. Ba irin sa ba ne, sai a zagi almajirai da malamai gaba ɗaya, ga addini kam amma ba ɗabi'a. To ɗabi'a wallahi babban abu ne. To don haka Allah ya azurta da kyawawan ɗabi'u. Yace fa akhbirni anil ihsan. Kala ya ce to an ta'budallaha ka annaka tarahu. Idan zaka yi wa Allah ibada tankar kana ganin Allah. Akwai littafi da wani yayi fa akan wannan, ina ga kuna ganin tafi a kasuwa ai. An ta'budallaha ka annaka tarahu, littafin ya kai wannan girma. Akan wannan, iya wannan filin, ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa. To me ake nufi da wannan? Asalin ta'budallaha kadaita Allah ne kaman kana ganin Allah. Ka kadaita Allah kaman kana ganin Allah. To wannan abu zai iya ɗaukan in ibada ma ne ka ɗauka ma Allah yana ganin ka. Ka kadaita Allah kaman Allah yana ganin ka. Misali yanzu da dare ne ka je sata, mutanen gida ba sa ganin ka, amma Allah baya ganin ka. To ka ɗauka lallai fanni da na je ɓanna fa Allah na gani na. Duk wanda ya ɗauke wannan zai satan? Ba zai yi ba. Ka ɗauko ƴar mutane ka bar su gidansu ba a ganin ka, amma kun je otel, Allah baya can ne? Ka ɗauka Allah na ganin ka, to wallahi za ka fasa. To she malamai suka ce wannan gurin abin da ake buƙata da shi, ka ɗauka duk abin da kake, ka ɗauka Allah na ganin ka, shine kyautatawa. Ko da mutane ba sa ganin ka, idan ka saka wannan a zuciyarka za ka yi aiki da shi, to malam ba za ka yi banna ba. Allah ba za ka yi banna. Ko gulma ka je, wanda za ka yi wa gulma baya nan, amma Allah na nan. To shi ne kenan fa an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ka kadaita Allah in wajen ibada ne, in wani aiki ne, tankar kaman Allah na nuna ganin ka. To za ka bar abubuwa da yawa in ka saka haka a zuciyarka, amma baka saka haka ba, to ba irin abun da ba za ka yi ba. Yace fallam takun tarahu, in da kai baka ganin Allah, to fa inna daga shi fa yana ganin ka. To ganin kan da yake nan, to ya kamata ka takaita abubuwa da yawa. Don haka Allah ya sa a dace. Na ga an ɗaga min hannu an ce lokaci yayi, kuma daidai gara da za mu tashi akan wannan gurin fabin an sa'atin nan. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.